Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa: a daren jiya ne aka bayyana cewa Badaru Abubakar, ministan tsaro na Najeriya, ya yi murabus. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A daren jiya ne 1 ga watan Disamba shekarar 2025 aka fitar da sanarwar cewa Badaru Abubakar ya yi murabus kan kujerarsa ta ministan tsaron Najeriya. Sai dai bayan murabus ɗin nasa, maganganu suna ta yawo a kafafen sada zumunta, inda kamar yadda za mu kawo muku wani labari daga Sowore ya wallafa a shafin Facebook, inda ya ɗauki hankulan mutane, inda ya bayyana cewa Badaru Abubakar ba ya yi murabus ba ne bisa kansa, an kore shi ne don a buɗe hanya ga Janar Christopher Musa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya Christopher Musa shi ne shugaban sojojin tsaron Najeriya, inda shi ma ya yi murabus daga kujerarsa. Sai dai yanzu ana raɗe-raɗin cewar shi ne wanda zai maye gurbin Badaru Abubakar. Ga kuma abin da Sowore ya wallafa a shafin nasa, inda ya bayyana cewa Badaru Abubakar bai yi murabus bisa kansa ba, an kore shi ne don a buɗe hanya ga Christopher Musa. Shugaban Sahara Reporters kuma ɗan gwagwarmayar dimokuraɗiyya, wato Omoyele Sowore, ya tada ƙura a dandalin na Facebook bayan ya bayyana cewa ministan tsaron Najeriya Muhammadu Badaru Abubakar ba shi da hannu a murabus ɗin da aka sanar, an umarce shi ne ya matsa gefe domin a baiwa tsohon CDS Janar Christopher Musa damar shiga kujerar minista. Sowore ya ce akwai cikakkiyar hujja da ake nuna cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yanke wannan shawarar ne sakamakon rashin gamsuwa da halin tsaron da ƙasar Najeriya take ciki, tare da niyyar sake fasalin ma'aikatar gaba ɗaya. Baya ga haka, Sowore ya ƙara wani bayani a kai, inda ya ja hankalin jama'a kan sabon matsin lamba daga gwamnatin Amurka ƙarƙashin shugaban ƙasa Donald Trump, wanda ya nuna damuwa game da yadda ake gudanar da musayar bayanan sirri tsakanin Najeriya da Amurka. A cewar majiyar da Sowore ya ambata, ana kuma tsananin duba rawar ƙaramin minista, wato Bello Matawalle, musamman kan zarge-zargen alaƙa da rukunan 'yan bindiga da ake yi a jihar Zamfara, lamarin da ke jawo damuwa a matakin tsaron Najeriya. Sowore ya ce duk abin da ake ɓoye zai fito fili nan ba da jimawa ba. Yayin da gwamnati ba ta fitar da cikakken martani ba tukunna, wannan sabon bayanin da Sowore ya zartar ya sanya idanu sun koma fadar gwamnati, domin irin waɗannan tuhume-tuhume kan iya jawo sauye-sauye masu zurfi a tsarukan tsaron Najeriya. Sai dai kuma a nan, ku saurari wani wallafa da shafin DW Hausa suka bayyana su kuma, ga kuma jawabin nasu, ku saurara su ma.
Na babban ministan tsaron Najeriya Muhammadu Badaru Abubakar, inda wannan Litinin 1 ga watan Disambar shekara 2025 fadar shugaban Najeriya ta tabbatar da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi murabus ɗin ministan tsaro Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, wanda ya ajiye aikinsa bisa dalilan tsaro. A cikin wata sanarwa ta musamman da fadar shugaban ƙasa ta aikewa kafafen yaɗa labarai, ciki har da DW Hausa, gwamnatin Tinubu ta ce ministan ya ajiye aikin nasa a wata wasiƙa da ya aika wa shugaban ƙasa a ranar 1 ga watan Disamba, inda ya bayyana cewa lamarin lafiyar sa ne ya tilasta masa ɗaukar wannan mataki. DW Hausa ta rawaito cewa murabus ɗin na zuwa ne a daidai lokacin da shugaba Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci kan harkokin tsaro, matakin da ake sa ran zai fito da ƙarin bayanai game da tsare-tsaren gwamnati nan gaba kaɗan. Badaru mai shekaru 63 ya yi wa jihar Jigawa gwamna har sau biyu daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023, kafin shugaban ƙasa Tinubu ya naɗa shi minista a ranar 21 ga watan Agustan shekara ta 2023. A cewar sanarwar gwamnatin, murabus ɗin ministan ya fara aiki ne nan take. Kafin yanzu ministan yana cikin ministocin da suka tsallake rijiya da baya a garan bawul da shugaba Tinubu ya wa majalisar ministocinsa a kwanakin baya, inda.
A lokacin shugaban Najeriya ya sallami wasu ba tare da ya wani garan bawul a ministoci biyun da ke ma'aikatar tsaro ba. A halin yanzu gwamnatin tarayya ta ce a cikin makon nan shugaban ƙasa zai sanar da majalisar dattawa sunan wanda zai maye gurbin kujerar babban ministan tsaro domin ci gaba da fuskantar ƙalubalen tsaron da ƙasar ke fuskanta. Mami na babban ministan tsaron Najeriya Muhammadu Badaru Abubakar, inda wannan Litinin 1 ga watan Disambar shekara ta 2025 fadar shugaban Najeriya ta tabbatar da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi murabus ɗin ministan tsaro Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, wanda ya ajiye aikinsa bisa dalilan tsaro. A cikin wata sanarwa ta musamman da fadar shugaban ƙasa ta aikewa kafafen yaɗa labarai, ciki har da DW Hausa, gwamnatin Tinubu ta ce ministan ya ajiye aikin nasa a wata wasiƙa da ya aika wa shugaban ƙasa a ranar 1 ga watan Disamba, inda ya bayyana cewa lamarin lafiyar sa ne ya tilasta masa ɗaukar wannan mataki. DW Hausa ta rawaito cewa murabus ɗin na zuwa ne a daidai lokacin da shugaba Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci kan harkokin tsaro, matakin da ake sa ran zai fito da ƙarin bayanai game da tsare-tsaren gwamnati nan gaba kaɗan. Badaru mai shekaru 63 ya yi wa jihar Jigawa gwamna har sau biyu daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023, kafin shugaban ƙasa Tinubu ya naɗa shi minista a ranar 21 ga watan Agustan shekara ta 2023. A cewar sanarwar gwamnatin, murabus ɗin ministan ya fara aiki ne nan take. Kafin yanzu ministan yana cikin ministocin da suka tsallake rijiya da baya a garan bawul da shugaba Tinubu ya wa majalisar ministocinsa a kwanakin baya, inda a lokacin shugaban Najeriya ya sallami wasu ba tare da ya wani garan bawul a ministoci biyun da ke ma'aikatar tsaro ba. A halin yanzu gwamnatin tarayya ta ce a cikin makon nan shugaban ƙasa zai sanar da majalisar dattawa sunan wanda zai maye gurbin kujerar babban ministan tsaro domin ci gaba da fuskantar ƙalubalen tsaron da ƙasar ke fuskanta. DCL.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na murabus ɗin Badaru Abubakar ɗin, wanda shi ne ministan tsaro, inda a jiya aka bayyana cewa ya yi murabus da kan kujerar tasa, sai dai ana ta raɗe-raɗi. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Shin me za ku ce akan wannan murabus ɗin da Badaru Abubakar ɗin ya yi? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shi ne zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a koda yaushe.